Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. To ta ce mishi kafin ta fita daga ɗakin, ita kuma ta cire kayan jikinta ta faɗa wanka. Bayan ta fito ta shirya, ta ji an yi sallar magariba, ta yi sallah sannan ta fito. Wayyo Allah, wannan abar za ta kashe ni. Sab ya faɗa, wanda dawowarsa kenan daga masallaci. Ya arba da ita ta fito sanye cikin irin ƙananan kayan da ta cire sak, komai iri ɗaya, da rigar da wandon duk irin waɗanda ya je ya mata wayo ne don ta cire ya samu sa'ida. Kawai dai waɗannan farare ne tas, kamar ma sun fi mata kyau, don shi kam haka ya gani. Wanda da ƙyar ya iya ɗauke idonsa a kanta ya je ya zauna. Ta ma ta je ta zauna a gaban shi kan kafet, ta lanƙwashe ƙafafu. Ribam a hannunta ta tattara gashin kanta da ke waje a gadon bayanta. Ta ɗaure. Sab da ke kallon ta a ran shi yana tambayar kanshi me yasa komai nata yake burge shi ne. Wani zuciyar ne yake cewa kawai ka lallaɓa ta ku zauna lafiya ko ka samu sa'ida. Ɓangaren zuciyarsa ne ke gaya masa haka, yayin da ya shiru yana nazari a ran shi. Lallai kam idan bai yi haka ba yana gab da illata. Yana gab da illata don abin da yake ji ba sauƙi. Amma kuma ya fi so da yardar ta komai zai faru, dan zai fi samun gamsuwa yanda yake so. But ya san san ba za ta ba shi haɗin kai ba, sai dai idan wayo zai mata. Zara ta katse shi ta ce, mu fara ko? Ya sauke numfashi a hankali sannan ya sako daga kan kujera ya zauna kan kafet suna fuskantar juna. Wanda idanuwansa na sauka kan fuskarta ya ƙara jin wani iri a cikin zuciyarsa. Sam baya jin zai iya koya mata ma wannan karatun. A hankali ya share zufar da ta tsatsafo mishi a kan goshi yana kallon ta ya ce, kin ci abincin kuwa? Ta ce, a'a ban ci ba. Da har na fito da niyyar dafa indomi sai na ga har ka dawo daga masallaci. Shine na ga bari ka nuna min tukuntun da ba wata yunwa nake ji sosai ba. Idan mun kammala sai na je na dafa. Sab da ke kallon ta cike da ƙauna idanuwansa sun soma sauya kala ya ce, a'a bari na kawo miki fresh milk, za ki fi fahimtar abin da zan nuna miki. Nan ya miƙe ba tare da ya jira me za ta ce ba, ya haura sama zuwa ɗakin shi. Jim kaɗan sai gashi ya dawo riƙe da kwaf ya tsiyayo mata fresh milk a ciki. Ya zauna sannan ya bata ta karɓa haɗe da yi mishi godiya. Wacce tana gama shan fresh milk ɗin ta soma jin kanta gata nan gata nan dai. Menene, ko bacci ne? Cewar Seb wanda ke kallon idanuwanta sai faman limshe su take yi. A'a, ta ce, a'a ba bacci nake ji ba, wani abu nake ji da ban san menene ba. Amma bari in sha ruwa. Ta ƙarashe maganar ta da miƙewa tsaye. Ai fa sai ta soma jin abu na fuskarta ba sauƙi kamar ta faɗi. Sabiyar riƙe ta tare da rungume ta, ta ɗago fuskarta da niyyar janyewa daga jikin shi. Hannun sai kawai ta ji hannunsa ya riƙe hannunta. Nan ta lumshe ido tare da jan numfashi. Ita ma ta rungume shi sosai ta lafiya a jikinsa. Sef da ya fahimci tablet ɗin da ya saka mata a fresh milk ya kama ta yanda yake so. Ya kama hannunta suka tafi ɗakin shi. Wacce ko da suka isa ɗakin nashi bata ce mishi komai ba. Suna shiga ɗaki yau Zara ba kunya ita take kai kanta ga Sef saboda dalilin abin da ya fata. Sef shi ma ya haukace saboda dama yanayin yanda ya ganta kawai hakan yake so. Can yana cikin wasannin soyayya ne da ita kawai kuma sai ya tsaya cak. Ya ƙura mata ido hankalinsa a tashe. Ya ga gaskiya fa in yayi wa Jamil haka bai kyauta ba. Jamil shi ya fi dacewa da Zara. Shi ya fi dacewa ya santa a matsayinta na mace ba shi ba. Sai ya tsaya cak ya daina abin da yake yi. Zara kuwa da duk a haukace take, ta ƙara tashi ta kamo hannunsa ta ce, me yasa ka tsaya? Komawa ya ƙasan kafet da dafe kansa. Yana ji a ransa bai kyauta ba, Jamil shine wanda yake son Zara tsakani ga Allah. Shi kuwa ya san kawai ba wani son ta yake yi ba, kawai yana ƙaunar kasancewa da ita ne. Zara ta gama kai ƙololuwa da kanta ta ƙara sakkowa ƙasa ta ce, me yasa haka? Kada ka zauna ko baka so ne? Ya ce, a'a ina so. Duk ta rikice sai ta fashe mai da kuka. Shi ma rasa yanda zai yi da Zara yake, yana matuƙar ƙoƙari kawai daurewa yake. Amma ba kamar ita ba saboda tablet ɗin da ya sa mata mai ƙarfi ne.
Sosai take kuka tana roƙon shi. Shi ko ya ma rasa me zai yi mata. Ya rungume ta sosai a jikinsa haɗe da share hawayen da suka zubo mishi. Yana tunanin me zai ce mata ta haƙura. Dan shi kam ya san ko kaɗan bai cancanci ya same ta ba. Muguntar da ya mata a rayuwar aurensu kaɗai ya isa a ce ya bar ta haka. Ba sai ya cutar da ita ta hanyar raba ta da mutuncinta ba. Wanda idanunsa cike da ƙwalla yake kallonta, sai faman kuka take tana roƙon shi. Ya sa hannu ya shiga share mata hawaye yana faɗin, "Ya haƙuri Zara, ni ba namiji ba ne mai lafiya. Ba zan iya komai ba, kin ji?" Wani sabon kukan ta fashe masa da shi tare da ture tana faɗin, "Kawai dai ba za ka yi min ba ne, saboda na gaya maka kai fanko ne a wancan lokacin. Shine kake so ka hukunta ni, dan ka ga ina so ko?" Janyo ta yayi jikinsa cikin rarrashi ya ce, "No Zara, ki yarda da ni, gaskiya nake gaya miki." Girgiza masa kai ta cikin kuka, ita bata yarda ba. Ta ƙara riƙo hannunsa ta riƙe gam. Cike da jin tausayinta ya janye ta a hankali daga jikin nasa. Ya tashi ya je ya tsiyayo ruwa a kwaf da kuma maganin da za ta sha Desire tablet ɗin ya sake ta. Ya kawo mata ba tare da ta san maganin mene ba. Ranta a ɓace ta karɓa cike da takaici, ta wullar da maganin ta kuma karɓe ruwan da ke hannun shi ta jefar da kofin. Ya fashe, sannan ta faɗa jikinsa da ƙarfi ta rungume shi sosai ta fasa wani sabon kukan. Shiru Sabe yana mai shafa gadon bayanta alamar rarrashi. Cike da tunani fal a ran shi. Can bayan ya ji ta ɗan sassauta kukan da take yi, ya miƙe tsaye riƙe da hannunta. Sai kallon shi kawai take har ya nufi banɗaki da ita. Ya shiga da ita gurin wanka tare da sakar mata ruwa. Ruwan na fara ratsa ta, ta sauke numfashi mai kamar ajiyar zuciya. Sannan ta kwanta a ƙirjinsa ta lafe sosai. Sun fi minti 30 a haka yana tsaye riƙe da ita, ruwa yana ta zuba a jikinta. Ya sa ɗan ƙaramin tawul ya rufo ta da shi. Sannan ya riƙo wani tawul ɗin ya zo yana goggoge mata jikinta. Yayin da Zara ke liƙe a jikinsa ba ta ko son ya rabu da ita, don har yanzu Desire ɗin bai sake ta sosai ba. Ga zazzaɓin da ya fara saukan mata a jikinta. Tana manne a jikinsa ya tafi da ita ya sake ɓallo mata maganin da ta ƙi yarda ta sha ɗazun. Ya tsiyaya mata ruwa a kwab ya bata. Ta kalle shi haɗe da ƙara riƙo hannunsa. Cikin maƙale kafaɗa ita ba za ta sha ba. Dan ji take yi ba za ta wani ɓata lokacinta wajen shan magani ba. Ya sauke numfashi a hankali yana kallon ta da kulawa, sannan muryarsa a nutse ya ce, "Kina so in yi miki abin da kike so?" Da sauri ta kaɗa masa kai alamar i. Ya ce, "To sha idan kina so kuwa." Ba musu ta buɗe bakinta ya sa mata maganin haɗe da bata ruwa ta sha. Ta sha ta kora da ruwan. Ƙara riƙo hannuwansa ta yi. Ya gaɗa mata kai ya ce, "A'a, ki kwanta tukunna saboda yanayin jikinki kin ga ya fara ɗaukan zafi. Sai gobe idan mun je wajen likita ya duba ki." Idanuwanta tab da ƙwalla tana kallon sa cikin yanayin shagwaɓa. Ta ce ni dai ba zan iya haƙura sai gobe fa. To shikenan, ya faɗa. Ya kamo hannunta ya zaunar da ita akan gado. Kafin ya je ya cire rigar wankan jikin shi ya sa kayan bacci. Suna shiga kai tsaye. Riƙo hannunta ya kama ta suka tafi ɗakinta. Suna shiga ɗakinta kai tsaye buɗe wardrobe ya ciro ƙaton hijab da take yin sallah da shi, wanda yake kai mata har ƙasa ya sa mata, sannan ya shimfiɗa mata darduma. Ya kalle ta ya ce, "Ai kin ga mun yi alwala a banɗaki ko?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To ki yi sallar isha, ni ma yanzu zan je masallaci na yi sallah. Idan na dawo sai mu je ko?" Nan ma sake gyaɗa masa kai ta yi. Ta hau kan sallayar. Yana kallon da kallo har ya fita daga ɗakin, sannan ta hau yin sallah. Ko da Sabeda ya same ta a nan inda ta yi sallah, bacci ya kwashe ta, ko hijab ɗin bata cire ba. Ajiyar zuciya ya sauke don dama ya san haka za ta faru, saboda maganin da ya bata bacci yake sawa sosai. Dan ya durƙusa a hankali gab da ita ya cire mata hijab ɗin ya ɗauke ta ya maida ita kan gado. Wanda ya jima tsaye a kanta sai kallon ta yake, sannan daga baya ya fita daga ɗakin. Ya je ɗakinsa ya kwanta sai juyi yake ta yi kan gado ya kasa bacci. Gaba ɗaya ya rasa me ke yi mishi daɗi. Can ya tashi zaune ya ɗauko laptop ɗinsa da ke ajiye kan bedside drawer. Ya buɗe yana kallon Zara, still baccinta take ta yi. Ya ji kamar ya tashi ya je ɗakinta ya rungume ta su yi baccinsu.
Daga nan yana kallon ta, bai san lokacin da bacci ya kwashe shi ba, sai asuba sannan ya farka saboda kiraye-kirayen sallar da ake ta yi. Wanda kai tsaye idanunsa suka sauka akan laptop ɗin shi. Zara na zaune kan gado riƙe da hand out a hannunta tana karatu. Ya buɗe ido ɗauke da mamakin wani irin bacci ne ya kwashe shi haka. Ya tashi daga jinginan da yake, jikinsa duk ya yi ciwo saboda yanayin yanda ya baccin. Ya janyo laptop ɗin ya matso da ita gaban shi dan saura kaɗan ta faɗi, da alama cikin bacci ya ture ta bai sani ba. Bidiyon nata ya maida baya duba ya ga bata koyi wani baccin kirki ba, ta tashi ta hau yin karatu. Shine har yanzu bata koma baccin ba. Rufe laptop ɗin ya tashi ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya tafi ɗakinta. Tana ganin ya shigo ɗakinta ta ajiye hand out ɗin ta tafi jikinsa tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Cikin muryar kuka tana faɗin, "Ka bar ni ina ta jiran ka, ko karatun ma ban iya yi da kyau ba." Da yi mamakin jin abin da take faɗi ba, don tun da ya ga bata yi wani baccin kirki ba, ya san jininta mai ƙarfi ne, maganin bai yi mata wani aiki ba. Dole sai ya bata wanda ya fi shi ƙarfi. Gashi jikinta ma duk ya yi zafi sosai, tana buƙatar har allura a yi mata. Nan ya janye ta a hankali daga jikinsa don yanayin da yake ji. In yi wasa yanzu za ta iya jan ra'ayin shi. Wanda yana ɗago ta ya sa lallausan hannunsa ya share mata hawayen da ya gani kan fuskarta yana faɗin, "To ya haƙuri, bari na je na yi sallah na dawo." Da sauri ta koma jikinsa tana faɗin, "Ni wallahi ba zan yarda ba, wayo za ka mun." Sai biyar shiru can ya ce, "Shikenan, kin ga an kusa tada sallah, mu je ban ɗaki ki yi alwala. Sai mu zo mu bi liman tunda muna jin sallar tasa hannan." Ba musu ta yarda suka je ban ɗaki, bayan ta ɗauro alwala suka fito. Suna idar da sallah ya kwantar da ita a hankali kan kafaɗar shi yana taɓa goshinta. Ya ce, "Mu je ɗaki na in baki magani ki sha ki samu bacci. Ki sha ki samu ki yi bacci, zafin jikin nan ya ragu ko?" Ta ce, "Ni sai mun dawo daga asibitin tukun." "No Zara, yanzu ko mun je asibiti ba za mu samu likita ko ɗaya ba sai zuwa ƙarfe 10." Ta ce, "To ai dama ina so in je makaranta, idan ka kai ni sai ka tsayawa har na gama test ɗin sai mu wuce can ko?" Ya ce, "A ke da baki da lafiya me zai kai ki school? Ji idanunki ba duk sun yi wani iri sun kumbura saboda rashin bacci. Ya kamata ki kwanta ki huta, magani kawai ya kamata ki sha, kin ji?" Ta ce, "Ina fa gaya maka wannan malamin mugu ne. Idan ban yi test ɗin shi ba akwai matsala." "Kar ki damu, ba wata matsala, ki gaya min wani malami ne na je na same shi. Mu yi magana sai ya baki excuse. Bayan kin ji sauƙi sai ya miki test ɗin." "A'a, ni gaskiya na fi so na yi tare da mutane." Shiru sai bai sake ce mata komai ba, sai bin ta yi da kallo ta tashi ta ɗauko hand out ta da ta zauna tare da mai da kanta kan kafaɗar shi. Ta kwanta don jikin nata ba ƙarfi. Tana yin komai ne cikin juriya, shi kansa ya fahimci hakan. Wanda yana kallo ta ajiye hand out ɗin a gabansa ta buɗe cewar ya nuna mata yadda za ta yi karatun a sauƙaƙe. Bai musa mata ba, ya shiga nuna mata yayin da yake jin wani irin tausayin tana fusgar shi. Dan karatun ma da ƙyar take yin shi. Sanin ko minti 1 ka ƙara akan ƙarfe 8 malamin baya bari a shiga. Yasa tana ganin ƙarfe 7 ta yi ta ce mishi za ta yi wanka. Wacce ko da ta miƙe tsaye sai jin ta ta yi jiri yana ɗiban ta. Hakan dai ta jure ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Bayan ta shirya sai ga Sab ya dawo ɗakin dan fita ya yi. Ya je ɗakinsa shi ma ya yi wankan. Wanda ya shigo ne riƙe da kwaf a hannunsa ya haɗo mata shayi mai kauri dan ta sha ko za ta ɗan ji ƙarfin jikinta. Zara da har ta ɗauko jakarta da niyyar su wuce tana kallo ya kama hannunta. Suka zauna kan sofa ya shiga bata tea ɗin har sai da ta ce ya ishe ta. Sannan abin da ta rage ya shanye. Bayan ya kai ta makaranta bai tafi ba ya tsaya jiranta. Suna gamawa ba ɓata lokaci ta zo ta same shi. Yana kallon ta ta shigo mota a daddafa ta zauna. Da kula ya yi mata sannu tare da tambayar ya test ɗin. Murya a sanyaye can ciki ta ce, "Alhamdulillahi." Nan tana kallo ya ɓallo magani ya bata. Ba musu ta karɓa ta sha don abubuwa take ji ga su nan ba dama. Ko bacci ne ma ta ɗan samu ta yi kafin su isa asibiti. Dan ita a tunaninta da gaske asibiti za su je, bata san wayo kawai yake mata ba. Tana gama shan maganin ta miƙa mishi robar ruwan da ya bata. Kafin ya karɓa ta sake robar ruwan ba shiri ta dafe mararta da ta shiga yi mata wani irin ciwo na daban.
Da sauri Sab ya kama ta ganin tana ƙoƙarin zamewa daga kan kujerar da take zaune. Ya tafi da ita jikinsa sai rarrashinta yake yi cike da nadamar abin da ya aikata a gare ta. Dan ya san duk aikin Desire tablet ɗin da ya bata ne. Amma insha Allahu wahalar ta zo mata ƙarshe. Dan maganin da ya bata ta sha yanzu mai ƙarfi ne da ya fi na farko. Wanda da zarar ta yi bacci ta farka shi kenan komai zai dawo mata normal. Tun tana jurewa har ta soma yi mishi kuka. Tana runguma a jikinsa sai rarrashinta yake ta yi har ya samu ta yi bacci. Hakan ya sa ya sauke ajiyar zuciya a hankali sannan ya gyara mata kwanciyarta a seat ɗin ya ja motar ya bar makarantar. Yana tafa duk rabin hankalinsa a kanta har suka isa gida. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.